Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Shiri ne wanda zai dinga kawo muku labari akan mai littafin Hausa. A yau zan yi magana ne akan So, wato littafin nan mai suna So wanda Ruƙayya Abdulhamid ta wallafa, ni kuma Abdulrahman zan karanto muku shi. Ina kwance a kan katafaren gadona, juyi nake ni kaɗai. Ban da wata matsala, Husna kenan ke labarin zuci. Duba ɗaya za ka yi mata ka san tana cikin damuwa duk da katafariyar daular da take ciki. Husna ‘ya ɗaya tilo ga Alhaji Saminu. Alhaji Saminu shahararren mai kuɗi ne a garin Kano, tamkar sun haɗa dangantaka da ‘yan ƙaruna. Matar shi ɗaya da ‘ya'yar shi guda ɗaya tilo wato Husna, wanda ita kaɗai Allah ya mallaka mai. Ya ɗau son duniya da ƙaunar Husna ya ɗora ma ran shi, wanda yake tunanin a duniya zai iya sadaukar da komai a kan Husna. Husna fara ce doguwa mai matsakaicin tsawo, ita ba doguwa ba ita ba siririya ba, sannan tana da ‘yar wushirya a tsakiyar nan. Tana da ‘yar doguwar fuska da siririn hanci. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san cewa tana hutawa. Tana kwance a katafaren gadonta sai juyi take ita kaɗai duk da katafariyar daular da jin daɗin take ciki. Amma zuciyarta ba ta cikin sukuni. Son Abdul shi ya mata katutu a cikin zuciya. Ya za ta yi ta mallake shi? Ya za a yi ta fahimtar da iyayenta lallai cewa tana son shi? Ta san mahaifinta farin sani bai son talaka, bai son mu'amala da talaka. Bai ma son wata dangantakar da zai haɗa shi da talauci. Gani yake yi ma duk wanda ya yi talauci shi ya so. Don haka ya ɗau karan tsana ya ɗaura ma talakawa. Ga shi Abdul ɗan gidan talakawa ne, a Kabuga suke da shi da mahaifiyar shi. Mahaifin shi ya rasu tun shekara 7 da suka wuce. Abdul shi yake fafutuka yake samo ma 'yan gidansa abincin da za su ci saboda yana da ƙanne guda biyu mata. Hakanan ya tsaya tsayin daka Abdul wajen kula da karatun ƙannen shi. Husna ta haɗu da Abdul ne a wani supermarket da yake Abdul yana aiki a wani supermarket wato service irin masu an sai kayan nan, shi kuma yana zuwa ya kai mota. Haka in wata yayi ana sallaman shi da ɗan rufin asirin nan da kuma irin ɗan alherin da masu zuwa siyayyan kaya suke yi, to da haka yake ɗan ƙuƙutawa yake tattala rayuwar shi saboda ya gama makaranta amma bai samu aikin yi ba. Ya ga da ya tsaya haka gwara ya yi aiki domin ya dogara da kanshi ya rufa ma kanshi asiri. Kullum Husna ba a sati Husna a nan suke zuwa yin siyayya, suke zuwa yin siyayya chocolate, sweet da dai sauran kayayyakin su. Yawanci Husna ne ke zuwa tare da direban su. So Husna ta kamu da son Abdul tun lokacin da ta fara ganin shi a supermarket ɗin saboda yanayin natsuwar shi da hankali. Sannan kuma saurayi ne cikakke wanda duk macen da ta gan shi za ta yi alfaharin ya kasance a matsayin saurayinta saboda ta ko'ina ya haɗu. So amma hakan ya sa ta duk sati ba ta fashi sai ta zo supermarket ɗin domin kawai ta gan shi. A hankali a hankali alaƙa ya fara shiga tsakanin Husna da Abdul har suka shaƙu. Daga nan ne ta fahimci halin da Abdul yake ciki. So amma kuma ta san halin mahaifinta, shi ya sa ba ta so ta gaya wa mahaifinta ga saurayin da take so saboda ta san in ya bincike ya gano dole sai ya raba su. Ta kuma ba ta so a raba su saboda san shi ya shiga cikin ranta, ba ta so su rabu. Juyi take kawai a gado tana ta zancen zuci, tana ta saƙa tana warwarewa. Ina ma a ce in mallaki Abdul a matsayin miji. Da na fi kowa farin ciki da jin daɗi a duniya. Ban son Faruk ɗin da ake son haɗa ni da shi. Shi yana can Ingila ma hala yana can yana tare da Turawa gaba ɗaya bai mun ba. Yana da jiji da kai da alfahari dan baban shi minista ne. Ni kuma na fi son farin ciki a rayuwata fiye da kuɗi da fiye da soyayya. Abdul shi kaɗai ne wanda zai bani farin ciki. Zan kasance cikin jin daɗi da walwala. Zan kasance cikin annashuwa da nishaɗi in na kasance tare da shi. So amma ta yaya mahaifina zai fahimci haka? Ta yaya zan iya fahimtar da shi yadda zai gane? Ta yaya za su gane cewa shi talaka Allah ne ya yi shi? Kuma ba wai son mutum ba ne ya gan shi a talaka. Ni da na taso cikin kuɗi ba wai ni na zaɓi haka ba, a'a kawai an haife ni ne a cikin shi. Shi ma da aka haife shi a talauci ba wai shi ya zaɓa ma kanshi ba, kawai Allah ya san hikimar da ya yi ya gan shi haka ne. Ajiyar zuciya ta tashi ta dawo gaban madubi tana kallon jikinta.
Ta yi murmushi mai ƙayatarwa saboda Husna ko ba ta yi kwalliya ba kyau gare ta. Nan take ta ɗauko hoda ta yi kwalliya, ta ƙara kallon kanta, ta ɗauko wayarta iPhone X Max ta fara yin hotuna ba ƙaƙƙautawa. Ta koma kan gado ta yi tsalle ta runguma fulo ta ɗau waya. Abdul yana ƙoƙarin shiga da babur ɗin shi cikin gida kenan kawai sai ya ji ƙaran waya ta shigo mai. Yana dubawa sai ya ga sahibar shi ce. Nan take ya dakata da shiga, ya jingina mashin a gefe, sannan ya jingina da garin jikin gidansu, jikin ƙyauren gidansu. Assalamu alaikum masoyina. Amincin Allah ya tabbata a gare ka abin ƙaunata. Wa alaikum salam masoyiyata. Da fatan dai kina lafiya. Allah sarki Husna, da yamman nan ke da muka yi alƙawari da ke sai bayan sallar isha'i ma sannan za ki kira ni. Abdul kenan, gani ne lokacin yayi tsawo wallahi tallahi na kasa haƙuri, na kasa sukuni, shine na ce bari in kira ka. Wayyo, zancen ki nake a cikin zuciya kawai sai gashi na ga kiranki. To ai Abdul, da zuciyata da taka a tare suke, shi yasa duk lokacin da wani ya tunanin wani dole wani ya ji ya kira shi. Gaskiya ne Husna, irin son da nake miki sai nake ganin ya ma zuciyata kaɗan. Yana ƙoƙarin ya fasa zuciyar ya fito. Abdul kenan. Kai ma kana jin yadda nake ji? In ka tuna ni don Allah me kake ji a cikin ranka? Ji nake zuciyata za ta fashe, ji nake tana wani bugu bum bum bum. Ji nake yi kamar in kasance tare da ke a koda yaushe. Don Allah ka dakata Abdul, so kake yau ka hana ni sukuni? Gaba ɗaya fa kalamanka zuzuta ni suke yi, hana ni kasance, sa ni suke ina kasancewa cikin jin daɗi, walwala da farin ciki ta yadda sai in tunanin cewa lallai duk inda kake sai na zo na ganka. Abdul, ka haɗu, duk macen da ta same ka a matsayin miji ta yi babban dace. Husna, kin haɗu, duk namijin da ya same ki a matsayin mata ya yi babban dace. Abin da ke zuciyata ne fa kika riga na faɗa. To ai da zuciyata da taka a tare suke, baka ji me na gaya ma ba. Shi yasa duk abin da ke ranka shi yake raina. Husna, duk da ban san gidanku ba, amma daga ganin ki ke 'yar masu hali ce. Kina cikin walwala da jin daɗi. Saɓanin ni, aiki nake a wani supermarket wanda in kika duba albashina gaba ɗaya a wata bai wuce sayayyar cakulet ɗin da kike yi ba. Husna, ina tunanin yadda za mu yi rayuwa tare a matsayin masoya. Ina tunanin cewa za mu iya samun matsala tsakaninmu saboda duba da yadda kike da yadda nake ba ɗaya ba ne. Ba kya ganin cewa za mu iya samun matsala ko kuma za mu iya samun cikas a rayuwarmu? Abdul, ni ma tunanin hakan ne ya hana ni sukuni, ya sa na kasance cikin jimami da alhini. Yanzu da na gama tunanin haka ban tunanin cewa zan iya rayuwa babu kai wallahi tallahi. Ko ma me zai faru dole ya faru. Abdul, ni ina son ka, ina ƙaunar ka. Rayuwata ba za ta taɓa tasiri ba ba tare da kai ba. Dan Allah dan Annabi ka so ni, kar ka juya min baya. Ko kaɗan Husna, daidai da sa'a ɗaya, saƙon ɗaya, minti ɗaya, awa ɗaya, sati ɗaya, wata ɗaya, shekara ko shekaru ban taɓa tunanin zan juya ma baya ba. Ina son ka Abdul, irin yadda ba zan taɓa iya rayuwa babu kai ba. Ni ma ina son ki Husna, irin yadda ba zan taɓa iya rayuwa babu ke ba. Husna, kalamanki suna kashe ni, suna tsuma ni. Sai na ji na dawo tamkar sarki. Allah sarki Abdul. Da a ce ina da ikon faɗa a ji a duniya, da na ce ka zama sarki na duniyan nan. Husna kenan, ni kuma da na naɗa ki sarauniya. Ya za ki ji idan ga sarki a gefenki? Lallai ko da na ji matuƙar jin daɗi. Ji nake yanzu ina ma a ce muna cikin wani kogi na tafkin soyayya ni da kai. Muna ninƙaya a cikin soyayya, ga furanni sun kewaye mu. Husna, wayata na nuna low battery. Bari in ƙarasa gida in kai ta, in na ajiye babur ɗina in kai wayan wajen Halilu mai shago. Kin ji? Ina son ki Husna, ki kula da kanki. Allah sarki, yau wace irin waya kake riƙewa ne? Ni ban taɓa ganin ta a hannunka ba. Ke dai kawai ki bari. Bibo ce wallahi. Bibo? Haba Abdul, me yasa baka ga yan Bibo kake riƙewa ba? Me yasa zan gaya miki? Iya ƙarfi na kenan. Ai kai ka wuce matsayin Bibo. Kar ka damu. Gobe mu haɗu da kai a supermarket, zan zo maka da waya. A'a Husna, ki bari, na gode.
Wannan ɗin ma ba laifi, batirin ne ya ɗan samu matsala, shi ma ina so ƙarshen wata in an mana albashi zan canza batir. Allah sarki. Kakka damu, ba damuwa, gobe za mu haɗu da kai a supermarket. To ba damuwa Husna, na gode, sai an jima. Abdul kashe waya ya jingina da jikin bango yana ta saƙar zuci. Ita ko ta ɓangaren Husna murginawa ta ta rungumi fulo, miƙewa tsam ta je ta buɗe loka ta ɗauko wata Samsung Note 8 ta saka cikin jaka, sannan ta koma ta zauna ta yi shiru tana tagumi. To duka duka dai anan muka kawo ƙarshen ku biyo mu a shiri na gaba domin ku ji shin ya ta ƙare tsakanin Abdul da Husna. Faruk kuma menene makoman shi, zai dawo daga Ingila? Yaya matsayin mahaifinta zai kasance in ya ji labarin cewa tana soyayya da wani ɗan?